الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata ina magana akan istighfari, wato mu yawaita tuba muna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nakan yi istighfari. A wata riwaya sai da ya rantsuwa, shi ina istighfari a kullum sau 70. A wata ruwaya annabi yana istighfari sau 100. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana istighfari sau 70 tare da cewa baya saba wa Allah, a wata ruwaya yana yi sau 100, yaya mu za mu yi istighfarin? Wani iri za mu yi mu kuma istighfarin? Akwai wani hadisi na Abi Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ta babbar magana, idan ɗan Annabi Adamu ya yi nufin zai yi zunubi, kada ku rubuta sai ya yi. Kaji, idan ka yi nufin za ka yi saɓo sai ka fasa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku rubuta masa har sai ya aikata. Fa in amilaha faktubuha bimithliha. Idan ya aikata saɓon, ku rubuta masa ladan abin da ya yi. Lada ɗaya ne ku rubuta, a zunubi ɗaya ne ku rubuta masa zunubi ɗaya. Fa in tarakaha min ajali faktubuha lahu hasanatan. Kai ne ka je za ka yi lalata, har ka biya kuɗin lalatar, sai ka ce kai, amma fa Allah baya so, sai ka ce ka fasa. Inda hali ma ka ba matar kuɗin, sai ka ce na bar miki. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da mala'iku ku rubuta masa lada ɗaya. Imam al-Bukhari da Imam Muslim su rawaito wannan hadisi, su suka fitar da shi. Ina fata mutane sun fahimta. Lokacin da ka yi nufin za ka yi zunubi, in ba ka yi ba Allah sai ce kar a rubuta, amma ban da Makka. Wanda ya nufin zai yi saɓo a Makka, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin yuziquhu min azabin alim. Idan ka yi nufin saɓo a Makka ka fasa, amma sai an rubuta maka laifi. Sai dai gurin sallah Allah ya yafe maka, saboda fadar Allah ce, ba gurin wasa ba ne. Mamaki mutumin da zai je Makka yanki a yankan aljihu. Mamaki ga mutumin da zai je Makka ya cutar da ɗan uwansa. Mamaki mutumin da zai je aikin hajji ya raba ɗan uwansa da guzurinsa. Don kai ba mumini ba ne. Cuta a Makka, mutum ya ɗan haɗa kuɗinsa ko wani ya haɗa masa ya bashi, ka je ka ƙwace ko wajen canji ka tsaya kana wani ne bagidaje, ka ga wata mace bagidajiya ko wani mutum bagidaje, ka ce ka hakan karɓo maka canjin, ka karɓa ka bashi masu yawa ƙanana ka riƙe babba. Ya je garin canji ya nema ya rasa, wani ya ce ai an cuce ka, ya ce ai wani ne ya karɓa, ya ce ai ya cuce ka. Mutum ya maka Allah ya isa yana cikin ɗakin Allah mai alfarma. Kai jama'a, bushewar zuciyarka ta kai a Makka ka cuci Alhaji yana kuka kana dariya, ka je ka yi lodin kaya ka zo da su gida ka siyar ka ba matarka da 'ya'yanka suna murna, Ka haɗa shi da iyalinsa cikin baƙin ciki. Ka ji tsoron Allah. Kai ƙoƙari ka tuna karatun baya da muka yi, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Abbas dan Abdul Muttalib radiyallahu Allah ya kara masa yadda. Yace wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zaune tare da Annabi ta hata shajaratin, ƙarƙashin wata bishiya. Fa hajatur rihu fawqa ma kana fiha min waraqin ahdari. Nan an samu kuskure. Muna tare da manzo Allah gindin wata bishiya, sai iska ta taso. Da iska ta taso sai busassun ganye wanda suka bushe suka dinga faɗowa ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun ga yanayin wannan bishiyar da ganyayen nan busassu suke zubowa, kamar mutum ne zuciyarsa da jikinsa yankwane da jin tsoron Allah. To yankwane wadda jikin nan nasa ya yi, ina makyarkyata, yana tuna ya saba wa Allah. To wannan ganyen da ya dinga zubewa ƙasa, koren kuma da ya tsaya a sama a jikin itacen, to zunubinsa ne yake faɗuwa, Allah yana masa gafara, sannan kuma kyawawan ayyukansa su ne a jikin bishiyar, su ne korayen ganyen. Wancan busasshe ya tafi, koren kuma ya tsaya a jikin bishiyar. Imam al-Baihaqi da Imam Ahmad sun fitar da wannan. To kar ka kai mutumin kirki ne ko ku kana aikin kirki. Kada ka ga kana aikin kirki. A yi addu'a. Bahaushe na cewa ba girin girin ba ta yi mai. Bahaushe na ƙara cewa ba farkon ba ƙarshen. To kar ka dinga alfahari, kai ka iya karatu, ka iya ƙira'a, ka iya tajawidi, kana tsayawa awa ɗaya, kai nafila raka'a biyu, ka cinye Baƙara, Ali Imrana, ka cinye wane ne duka, kana tsaye ko gyara tsayewa ba ka yi. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Da kai wannan a masallaci mutane suke suna kallon ka, koma ɗaki kai, daga kai sai Allah. Koma ɗaki kai. In kana cikin yi ma kai sallama raka'a biyu, kai dogon karatu, ka tayi zaka ce Allahu akbar, matarka ta ci kuma maka riga ta ci ƙasa, wallahi sallar ta isa. Ba ka zo cikin jama'a ba ka miƙe ka cinye Baƙara ana sauraron ka, don aje a ce kai wani ba dama. A'a, ka yi don Allah. A sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda, wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce asaddidu wa qalibu wa abshiru. Allahu akbar. Ku daidaita. Daidaitar wace iri a tsakaninku, ku kusanto da junanku, kuma ku yi wa juna bishara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa innahu lan yadkhul ahadun aljannata bi amali. Sam sam sam, ɗayanku ba zai shiga aljanna da aikinsa ba. Ba sallah kake ba? Sallar nawa ce kake yi? Don ma Allah ya maka sauƙi, cikin awa 24 kana sallar minti 25 ne. Cikin awa 24 sallar minti 25 kake yi. Asuba minti 5, azahar 5, la'asar 5, magariba 5, isha'i 5 sallah.
Ɗauki mun haɗa da tsarki da alwala, ɗauki sallah azahar da tsarki da alwala da sallah, ɗauke ta minti 30. 30 so biyar nawa kenan? Awa 24. Ka yi sallar minti 30, 30, 30, 30, 30, sauran din naka ne. To me ka yi? Ka sunkuyar da kai wurin Allah. Annabi ya ce ɗayanku aikinsa ba zai shiga da shi aljanna ba. Wani ya ce ya Rasulullahi, ko kuma suka ce ya Rasulullahi, wala anta ya Rasulullahi? Qala wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. Ni ma sai dai in Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Yan uwa musulmi, annabi kenan, annabi kenan yake wannan. Kuma shi zunubi wani irin shu'umin abu ne. Duk mai yin laifi, kar ka koma gefe kana aibata shi, yi mar addu'a Allah ya sauke masa, kai kuma Allah ya kiyaye ka. Idan ka ƙi, ka ce za ka tozarta wanda yake yi, idan ba ka yi sa'a ba Allah zai jarrabe ka da irin abun. Idan kai ka zo kana faɗa ba kowa, baka gani ba, ka zo kana ta lugugutawa, kana lugugutawa, ibtuliya bihi, sai a jarabce ka da abin, kowa ya ganka. Wa in kitabahu athima, in kai da shi kuma kai laifi. Idan kuma ka gode maka ce kai wani ba dama, to sharakahu, ka yi tarayya da shi wurin zunubi. Muhimmin abu a daure yan uwa, duk wanda aka yana laifi a yi masa addu'a, a yi mar addu'a, a bi shi da addu'a ta alkhairi, Allah ya sauke masa, Allah ya yi mar, mu kuma Allah ya kiyaye mu. To abin da annabi kenan yake so. Wani hadisi mai ban sha'awa na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mu'mina idza aznaba dhanban kanat nukutatan sauda'an fi qalbi. Idan mutum ya yi zunubi sai wani ɗigo baki, idan ya sai wani ɗigo baki sai ɗisa akan zuciyarsa, kamar yanzu ka sa riga fara tas, da ka sa riga fara tas ko rufe mota za ka yi sai ta makale, kana ɗagawa za ka ga wani maiƙo da yake jikin murfin ƙofar mota ya nasu a jikin farar rigarka. Fa in taba wa naza'a wasta gafara suqila minha. In kai laifi kan zuciyarka zunubin yake ɗiguwa. Ba ka gani idan an yi gini aka yi gida sabo, irin gidajenmu na da na gawayi da ainihin girkin itace, yau da gobe ana girki a gurin sai ka dinga ganin bangon gidan da azara sun yi baƙi saboda hayaƙin da yake tashi yana hawa. Idan aka daɗe ana yi ba za ka iya jingina jikin bangon ba, sai ka ɗauki datti. Haka idan kana zunubi babu tuba, haka zuciyarka take komawa baƙa. Wa in zada zadat hatta ya biha qalbu. Idan kana ci gaba da zunubin, kana nishaɗi, babu istighfari, babu salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba istighfari, to shikenan sai zuciyarka ta yi naushi, ta yi nauyi, kuma ta lulluɓe, ta yi baƙi. Fa zalika ranul ladhi zakara Allah fi kitabihi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibuna. To in ka kai wannan matsayin, to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu duba wata aya ta Alqur'ani mana. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Shin idan gari ya waye ba kana ɗaukar asuwaki ba ne? Kafin ka ɗau asuwaki kai alwala, ya haka da hannunka ka hura haka, sai ka ji wari ko ka ji wani ƙarni. Abincin da ka ci jiya in ba ka yi burushi ba kafin ka kwanta ko asuwaki, gari ya waye ɗan wanda ya makale sai ya zama wari. Amma idan ka ɗauki asuwaki ka goga ka goga, ka ɗauki ko mai irin na matsawa da burushinsa, ka goga ka goga ka goga, in kai haka sai ka ji bakinka yana ƙamshi. To haka zuciya, ko dai ka dinga wanke ta da ambaton Allah ko kuma saɓo ya lalata maka ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin yawaita istighfari. Wannan hadisi Imam Turmuzi da Imam Nasa'i, Ibn Majah sun fitar da shi. Ya kamata yan uwa musulmi mu daure mu yi ta ƙoƙarin yawaita istighfari da yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba dukiya ce da kai ba, ba mai mulki ba ne kai. In ka fito ana binka a kare dama a kare hagun, a wuce gabanka a dawo baya. Kafin a yi maka wannan kana zallanka. Lahu mu'aqibatu, Allah yana da waɗanda ya haɗa ka da su. Allah yana da raqib, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa, mala'ika dama na dama yana rubutawa a fayil ɗinka. Da ni da kai da ke da ku da mu, kowa na da fayil. Yadda ka san yanzu babban ma'aikata, ma'aikatar gona, ma'aikatar lantarki, ma'aikatar ruwa, ma'aikatar ciniki, ma'aikatar wane ne, hatta wanda suke ofishin gwamna, shugaban ƙasa, minista, ɗan majalisa, wane ne, kowa yana da fayil da hotonsa a ciki da CV ɗinsa inda ya abin karatun da ya yi. Ba za ka zauna haka kawai a ƙyale ka ba. Allah yana da masu kare ka, da masu kare lafiyarka, ba ka ganin su, mala'iku ne masu kare maka lafiya. Ka zo wuce wani gurin, wani abu zai taso ya cuce ka, sai mala'ikan ya kare ka, ka zo ka wuce baka ma sani ba kai. In ka ɗauko buzu ku da mai wane ne ƙofar gidanka sai ka biya shi. Wannan kyauta Allah ya baka, rahama daga gare shi. Idan alƙiyama ta tsaya, yuta bi an am ahli duniya min ahlin nari. Ranar kiyama za a zo da wani mutum, babbar magana, ya ji daɗi a duniya, ya fanta masu ne in sun taho ake sha'awar kallonsu, in sun zo cikin jama'a su ake a miƙa hannu, in suka yi hannu da kai daɗi kake ji, ce wallahi na yi hannu da shi. So kake in ya ganka ya ɗaga mai ce a wane, amma kuma ya bar Ubangiji. Ina ma ka ci riba biyu, ga dukiya, ga jama'a, ga ibada, ga istighfari tsakaninka da Allah. Sai a tsoma shi a cikin wuta, wata irin tsomawa. Sun mai ƙoli lahu ibn adama hal ra'aita khairan qaddu, a tura ka cikin wuta. Allah ce ya kai dan adam, ka taba ganin alheri kuwa? Hal marra bika ni'amun qaddu, wata ni'ima ta taba shudewa gare ka? Sai ya ce wallahi Ubangiji ban taba ba. Duk wannan zaman da ya a duniya, kyakkyawan gida, kyakkyawan mahalli, kyakkyawan kaya, abokai sai wanda suka isa, mata sai wanda suka isa, wane ne sai wanda ya isa. Za a tsoma shi a wuta. Allah ce ka taɓa samun wani jin daɗi kuwa?
Ka taɓa gamuwa da wata ni'ima a duniya? Ko ya ce Ubangiji sam. Sai kuma a zo da mafi tsananin wahala a duniya, mafi tsananin wahala a duniya, ya sha wuya. In ciwon ya same shi ma Allah wakili kawai, sai dai lokacin da ya warke. Abincin sai abin da ya samu, iyalin sai dai su yi haƙuri gaba ɗayansu. Shi kuma sai a tsoma shi a gidan aljanna, ya ji wani irin daɗin aljanna. Sai Allah ya ce, ya ɗan adam, hal ra'aita bu'usan, ka taɓa ganin wani damuwa ko ɓacin rai? Hal marra bika shiddatin, wani abu ya taɓa shuɗewa gare ka, ka tsaya ka yi dinga da na sani, kana cewa wai na shiga uku, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na zan sa kaina yau. Ka taɓa? Saboda jin daɗin gidan aljanna shi ya manta ma ya taɓa shan wahala a duniya. Wancan kuma saboda jin wahalar wuta da aka tsoma shi ya manta duk jin daɗin da ya a duniya, domin ya wuce. Imam Muslim ya rawaito wannan. Saboda haka ‘yan uwa, idan Allah ya ni'imta ka ka samu jin daɗi, Allah ya ni'imta ka ka samu jin daɗi, ka yi ƙoƙari ka ƙara, in kana da kyau ƙara da wanka, to ka bi Allah. Halin zuciya, ka tafi ko ƙasar waje ko wani wuri ka ɗan yi cacar ka ɗan samu ɗan kuɗinka, wannan kuma ya rage naka. Kaga wata 'yar mace 'yar kyakkyawa haka nan ma baka ƙyale ta ba, kai ɗan wani abu, to wannan tsakaninka ne da Allah. Maza ka yi istighfari ka tuba, ka ce Allah na tuba ka yafe mun, sai ka ci riba biyu, tunda ranka bai zo makogwaro ba, balle a je matsayin wani tabbata saƙo bi saƙ ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma zahaba ila ahlihi yatamadda aula laka fa aula. Dan Allah yan uwa, wa mai makarantun zaure suka yi mana ne? Mu dinga zuwa makarantun zaure, mu dinga zuwa makarantun zaure gurin malamai na zaure, saboda akwai karatuttuka iri-iri a gabansu na ɗalibai iri-iri. Mu dinga jin wani abin ko ma dinga rage wani abin. Idan ka tsaya kai tsit da idan ka yi shekara ka nawa, gwamna nawa aka yi lokacin da kake ƙarami zuwa yanzu da ka girma kai aure kai 'ya'ya, shugaban ƙasa nawa aka yi, minista nawa aka yi, kwamishina nawa aka yi, famsek nawa aka yi. A'a, suna nan da rai ko ku sun mutu, ko ku suna nan da rai, yaya suke yanzu? Ina wanda ake gadi da bindigogi, ina wanda ake gadi da gorori, ina mai kulle gida ko harshashi ba zai huda gidan ba, mala'ikan mutuwa ya shigo ya karɓe shi. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin yin aiki na alkhairi, saboda idan mun je lahira mu ci riba biyu, mu kiyayi saɓawa Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mu je nan an yi saɓo, can kuma an gamu da fushin Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, ka rufa mana asiri Allah duniya da lahira. Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu ta Najeriya. Allah ka raba mu da sharrin miyagun maƙota, ka tsare al'ummarmu ya Ubangiji, saboda alfarma Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da muke ji muke gani a talabijin na tawaye, zanga-zanga, cin mutunci, kashe-kashe, Allah mun tuba, ka yafe mana, ka zaunar da mu lafiya. Yan uwa musulmi, mu yawaita karanta qul huwallahu ahad uku da safe, da falaki da nasi uku uku. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu, ya gyara zukatan shugabannin mu, ya ɗora su a hanya madaidaiciya wadda za mu ce madalla, ya haɗa su da abokai nagari waɗanda za su taimaka musu wajen aikin alkhairi, ya kiyaye su sharrin miyagun abokan zama wanda za su dinga danna su cikin aikin da za a ce a sha. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
Za mu ci gaba da magana istighfari zuwa dan wani lokaci. Allah ka yafe mana, ka jikan magabatan mu, ka gyara zuri'ar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.